Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Lallai ba shakka wannan malama abin da ka faɗa ga wannan al'ummar na mutanen Nijar gaskiya ne. Galibi duk lokacin da muka fito muna magana akan al'ummar Nijar, to wa'ansu daga cikin matasansu wallahi ba su san abin da ma yake gudana ba ne. Domin mun zauna da ainihi matasan wannan ƙasa a makarantu daban-daban. Kaga a Zaria na zauna da su sosai a makarantun zaure. Haka a Kano, haka a Maiduguri a gidan Malam Garba Buzu, in ka gangara Shagari, gabas da Shagari zan ce, mun zauna da ɗumbin 'yan Nijar da yawan gaske. Haka a nan Damaturu ma mun zauna da su sosan gaske. Haka a Gashuwa, wurare da daman gaske muna zama da su, kuma duka matasan nan karatu ne na addini yake haɗa mu da su muke karatu, mun san halayyarsu. To shi yasa kake ganin muke tashi muna kare janabinsu duk lokacin da wani zai taɓe su, saboda mun san ko su waye su. To abin mamaki, mutane da sun kasan darajar mu, mun kasan darajar su, suka yadda mu ƴan uwansu ne na addini, mu ƴan uwansu ne na jini, mu ƴan uwansu ne a matsayin na maƙotaka. Sannan a yanzu a samu wa'ansu su fito a midiya suna magana, ai lokacin Shagari ya ce a kori 'yan Nijar, lokacin wane ne kaza kaza kaza. Wannan duk soki burutsu ne. Ma'ana abin da nake nufi da haka shine, Shagari in ya faɗi wannan maganar, Shagari shugaban ƙasa, wallahi baya wakiltar mutanen Najeriya akan wannan maganar 100%. Da a wannan lokacin da za ka ce ka raba mutanen Najeriya kashi 10, ina tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa huwa, sama da kashi 7 ba sa tare da shi akan wannan ra'ayin. Shugabanni ne in sun tashi yin abinsu, abin da yasa muke so ku fahimta, sukan yi abinsu ne kai tsaye, kuma ballantana ma irin shugabanninmu na Najeriya, in sun tashi yin abinsu babu tsari, kai tsaye za su kakaba shi, ko kuna so ko ba ku so. To kaga shi ya yi wannan abin, kuma wallahi ba da yawun 'yan ƙasa yi ba. Kuma duk wannan rikita-rikita da kake gani, billahi lazi a midiya ne. Ka shigo Najeriya yanzu ka ga yadda ake tafiyar da al'amura, wallahi duk wannan bambance-bambancen da kake faɗa sai ga a ƙasa babu. Sai an taso midiya ne an hau, sannan zaka ga matasa wa'ansu na Nijar da wa'ansu na ɓangaren Najeriya za ga suna ta wani shirme, suna faɗin maganganun da ba sa da kyau. Akwai wani yaro, wani ɗan Nijar, wanda na ga ya ƙware wajen cewa wai Najeriya ba ta son Nijar, ya yi ta lissafa wasu abubuwa marasa daɗi. Ce yaron nan, kai kana bani mamaki, kana ta yaɗa fasadi, ko ka sani ko baka sani ba. Billahi azim sai ka gushe, danginka sun gushe, Najeriya da Nijar insha Allahu suna daram, ba wani abin da zai haɗa su. Kuma ko maganar da ake cewa wai za a kawo soji wane ne wane, yan uwa ku taya mu addu'a. Mu talakawa muna tare da ku, kuma talakawan Nijar kuna tare da mu. Idan kun ga wata barazana ɓangaren shugabannin da mu ɓangarorin irin wannan fasikanci da iskanci, wallahi ba sa wakiltar mu. Ku fito ku dinga taya mu addu'a. Ba wai wasu su dinga warewa ba suna sukan Najeriya ko suna zagin mutane ko suna wannan, ba daidai ba ne. Mu kullum so muke mu yaƙi irin wannan tunanin banzan wanda ba ya da amfani. Zagin musulmi fasikanci ne, zagin musulmi rashin zalunci ne. Mu ba ma goyon bayan wa'annan al'umma wasu su zagi wa'ansu, wa'ansu wancan al'umma su zagi wa'ansu. Mu so muke ga baki ɗaya mu haɗa kai, mu zanto bayan Allah masoya juna, mu zanto bayan Allah 'yan uwan juna. Saboda haka shi yasa dukkan wanda suke da ra'ayin zage-zagen nan, don Allah su ajiye, su mai da wukansu a cikin kube, su daina zage-zagen nan, ba alkhairi, ba shi bane kuma zai ba da wani, ba shi bane zai kawo mana zaman lafiya. Wallahi addu'a da ainihin son juna shine zai farfado dangantakanmu da manyan nan azzalumai sun ka ainihin sukurkutan mana da ita, don su ne suka sukurkutan mana da ita. Ba asalin abin daga talakawa bane ko na Nijar ko na Najeriya, illa wa'ansu guragurbi ne da wasu karnukansu. In sun fito midiya sun ka fara haushi, suka fara zage-zage, wa'ansu su biye musu.
Sai a zo a yi ta haka har shi ne abin ya kai ga haka. Saboda haka insha Allah kanmu zai haɗu ga baki ɗaya. Duk wanda bai son kan haɗin musulmai na Najeriya ko na Nijar ko na ƙasashen duniya, Allah wargaza shi. Duk mutumin da yake baƙin cikin musulmai su haɗa kai, Allah wargaza shi. Duk mutumin da yake baƙin cikin Najeriya da Nijar kansu ya haɗu, yake baƙin ciki haka, to Allah ƙara mai baƙin ciki. Mu dai Allah ka ƙara haɗa kanmu, Allah ka ƙara sa mu'amalar mu ta zanto iri ɗaya, Allah sa zamantakewa mu da ƴan uwantakan mu duk ta zanto iri ɗaya. Addinin mu Ubangiji Allah ɗaukaka shi, Ubangiji Allah rufa mana asiri, Allah kare mana mutuncin mu kuma ya kare mana mutuncin ƙasashen mu. Saboda haka Turawan yamma akwai rawar da suke takawa don su haɗa mu faɗa da ku. Wa'annan mutanen 'yan Biyafara akwai ainihin wato kaso na ainihin 100% wanda suke son su ga dangantakan mu ta ɓaci. Shi yasa ni ina mamaki wani lokaci in na ga ɗan Nijar ya ɗaga wai tutar Biyafara, wala har dariya abin yake ba. Wai shi nan dan ya ɓata ma ɗan arewa rai, wa'ansu daga cikin 'yan Nijar sai suna ɗaga wannan tutar. Wa'annan mutanen inda kun san cutatarwar da suka yi ma Nijar, wallahi da ba ku yi haka ba. Duk yadda ɗan arewa kake ga ya ma ba daidai ba, to wa'ancan mutanen billahi da zai su ne sun kai 100% 'yan arewa. Inda za a kashe mutumin Nijar a nan Najeriya a ce an kashe mutum 500, billahi lazi la ilaha illa wa sai ka samu 495 wallahi duk 'yan diyafaran nan da can kudu aka kashe su. Mu ma arewacin nan aka je can duk kashe mu suke yi. In ka ji an ce ɗan Nijar ya mutu a Najeriya an kashe shi, billahi lazi su ne. Musulmi dai a nan arewacin Najeriya wallahi tallahi ba zai ɗauki ya zo ya kashe ɗan Nijar ba, bai yi masa komai ba haka kawai. Kuma ka kashe, to wai ka kashe mutum musulmi akan me? Me ya yi maka? Babu. Kuma in ita Najeriya ce irin wannan ta'addancin da zaka gani galibi can anguwar zaka samu ansu suna faɗa da 'yan anguwar nan da sauransu, wancan suna faɗa da wannan, irin wannan ɗan ƙananan faɗace-faɗace akwai su ko a cikin gida Najeriya akwai su. Amma wa'anda suke kisan bayan Allah ba su ci ba su gani ba, su ne wa'annan wa'anda wa'ansu marasa kishi daga cikinku suke ɗaga tutocinsu, billahi lazi su ne suke kashe ku, kuma suke kashe mana mu ma mutanen arewa. Saboda fasikan mutane ne, mujirmai ne, kafirai ne, matsiyata ne, ba su san Allah, ba su san manzon Allah, ba su san Qur'ani, ba su san dokar Qur'ani, ba su san hadisi, ba su san al'umman musulmi, gaba suke da musulunci, gaba arna ne, ba ruwansu da Qur'ani. To yanzu wa'annan su ne za su zanto ‘yan uwanka, wannan su ne za ka ɗauko tuta don musulmi ya ɓata maka rai ka ce wai kana goyon bayan wa'annan arna kafirai, wanda ko dokar kafirci ma ba sa bi, arna ne tsantsa. Wallahi babban kuskure ne, duk yadda musulmi ya ɓata maka rai ka koma kana goyon bayan arne, billahi lazi baka kyautata ma rayuwarka ba, ka zalunci kanka. Saboda haka dan Allah wa'ansu daga cikin al'umma matasanmu wasu da suke irin wannan halayen, don Allah su bari. Makwafin wannan su rungumi zaman lafiya, su dinga ba da shawarwari, su dinga taimaka mana da wannan yaƙi da muke yi da mummunar ɗabi'a. Allah zai ba su lada, kuma mu za a yi musu addu'a. Don Allah su taimaka mana a daina abubuwan da zai kawo rarrabuwar kai. Allah taimake mu, taimaki ƙasashenmu, Allah ƙara mana danƙon zumunci, Allah ba mu zaman lafiya. Salam.
Yanda ka zo zir babu komi, haka za a maida ka cikin kabari zir babu komi illa likawaninka. Wani babban sharri ma, musulunci yana so a cikin dukiyar mai arziki, dukiyar mai dukiya, a hudda kuɗin likawaninsa. Amma bayan Allah dan neman lada wani lokaci a dukiyar taka ba sun sama ba. Wani zai zo a dukiyar taka ba ka samu wannan gara ba sa ba ta a saya ma likawani, wani zai ce ga sadakan likawani. Kai baka amfani da komai ba cikin wannan dukiya, ka bar ma banza. Me nake kira a banza? Duk abin da baka tattala shi ba, ko ƴaƴa ko mata, dan bayan sun ka bar musu shi, gobe tashin kiyama kai ka samun kasanka, saboda tarbiyyar da suka samu mai kyau da gare ka. Wallahi ka bar banza a banza. Dan ka tara taron mashaya, taron mazinata, mata mara tarbiyya, ka bar musu dukiya bayan tayyaka su yi masha abin da ga dama. Wallahi zero kan zero, ka tara banza a banza. Yan uwa, mu sani Wata rana Umar ɗan Abdulaziz, wanda malumbai suna lissafa shi khulafa na manzo guda huɗu ne, amma saboda adalcinsa, saboda mutum ne mai kamala, suna sanya shi a cikin halifa na biyar na manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙoƙarin da gare shi, da yanda ya ma musulunci aiki, kuma da yanda yake da tsantsin da tsoron Allah. Wata rana wani bawan Allah ya zo yake ce mishi, ya amiral mu'minin Umar, kana aikata wani aiki wa wanda mu ga ba sabo ba, waɗanda suka huce bayan ka ba mu ga suna aikata wannan ba. Kana so ka bar ma ɗiyanka, Allah ya bashi ɗa wajen 13, kana so ka bar ɗiyanka ba su da komai cikin dukiya. Yana cikin rashin lahiya, wannan bawan Allah yake kama shi wannan shawara. Kai tsaye ce, ku tada ni, ku tada ni, ku tada ni, ku zamanar da ni in zamana. Aka zamanar da shi ya zamana. Yake cewa, wai da kake faɗin cewar ban bar ma ba ƴaƴana komi na dukiya, wallahi ni na san duk haƙƙin da Allah ya ɗora mana akan ƴaƴana ban yi sakaki akan shi ba. Na ba su cikakken tarbiyya, sun harrace alƙur'ani, kuma mazaje ne wanda na san a yau suna da imani. Dan haka ban shagaltu ba in tara dukiyar wasu, in ci amanar wasu a matsayina na mai mulki, dan in tara ma ƴaƴana, ban shagaltu ba da su. Ni na san na ba haƙƙina na kansu na sarki, in koya musu tarbiyya, in ɗora su bisa kan hanya ta gari. Dan haka ɗana da kake gani, ni a nawa nazari bai wuce cikin mutum biyu. Amma ya riƙe tarbiyyar da na bashi ya zama mutum kirki, mutumin kirki, to Allah yana tare da shi, ba zai wulaƙanta ba. Saboda Allah da kanshi ya ce ya tawalla salihin, duk ma wa nagari Allah zai shige mishi. In kuɗin in bar mene ya shashanci, giya da mata ta shegantaka, ya ce wannan babu ruwa na da makomashi, saboda ɗan duniya ne, alahira wa muhaɗin shi ba. Ku kula wanda magana ce ta hankali, wanda a yau da yawa daga cikin masu dukiya bisu nazari a kanta. Su ne kawai su tara ma 'ya'ya, su tara ma mata. Kaga ishara a hannun wancan bai zamanto maka wa'azi ba, ka gani a wajen wancan bai zamanto maka wa'azi ba. Shaydan yana nan yana ziga ku, kun kasa abun da zai zamanto amfani a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Yace alfaharin nan da kuke, gine-gine motoci, tara buzayen mata da kaza da kaza, shine ya shagaltar da ku da abin da zai amfane ku a lahira. Kuna ji kuna gani har sai an yi sanarwar mutuwar ku cewar zo abin ne ku. Wani hankali gare ku? Ina tunanin ku yake? Me yasa shedan yake rudan ku ku ganewa? Ka gyara, ka gyara, ka ga gaban dan uwanka bai zaman to ma ishara ba, sai an yi sanarwar mutuwarka. Allah ce wallahi kalla sawfa ta'lamu, za ku sani, kuma za ku sani. La tarawunna al-jahim, jahannaman nan da kuke ji wallahi gaskiya ce, sai kun ganta. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin, da idan da kake ga matan nan taka, da idan da kake ga dukiyar nan taka, haka zaka ga jahannama kiri-kiri. Thumma la tus'alunna yawma izin 'anil na'im, dukiyar nan kuma sai an tambaye ka.